Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, albishirinka, albishirinka. In dai saurayi ne kai, kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma sai ka fahimci wannan budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko kuma idan ka yi mata magana kamar ta WhatsApp ma haka sai ta share ka, kai kuma ka rasa yanda za ka yi, ka rasa me yake maka daɗi. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma sai ka fahimci budurwar taka ba wani son ka take ba, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka insha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, ko kuma a'a ya bi ta hannun iyayenta ake nema a raba ta da kai. To in dai har kana son ta, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ta, za ta ƙi kowa, kai kaɗai za ta so insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirri na mallaka domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka je jeji ne, za ka samo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, to za ka samo tawada, za ka samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi shi a jikin farar takarda. Idan ka yi shi za ka ga an bubbuɗe abubuwa guda uku, to za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne.
Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Yauwa to bayan ka yi wannan layar sai ka ajiye layar. To za ka bari idan asuba ta yi. Yauwa to idan ka zo masallaci, idan an yi sallar asubahi da kai a masallaci, to sai ka yi istigfari 100, sai ka yi la ilaha illallahu 100, sai ka yi salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin walaƙad hammat bi wa hamma biha." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya mallaka maka ita, Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Wasu kai wurdin walaƙad hammat bi wa hamma biha 1111 idan ka idar da sallar asuba. In ka yi la'asar ma ka yi haka, in ka yi la'asar ma ka yi haka, in ka yi magariba ma ka yi haka, in ka yi isha ma ka yi haka. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji mata farare manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka yi sadaka. To wallahi za ka sha mamaki da izinin Allah.